Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Wani yaro yana ƙasar China, da yana ta zagin 'yan siyasa, ya ce ya binciko kaza, ya binciko kaza, ya binciko kaza. Sai kuma ake ga ai lokaci yayin da za a fara taɓa mutuncin malamai. Sai ya zo ya faɗi maganganu marasa hujja, marasa dalili, marasa ƙarko, marasa kyau ga shugaba Sheikh Bala Lau. Tun da na ji wannan na ce to wannan abin ƙarshen sa ya zo. Dan duk sanda mutane za su zo su dinga ƙoƙarin sai sun ci mutuncin malamai. Malaman nan fa ba fa ma'asumai ba ne. Malaman nan fa ba mala'iku ba ne. Masu karantar da sunna ne, masu karantarwa ne, masu wa'azi ne, masu san ai alkhairi ne. Kai ko kuskure malami ya kamata ka roƙa masa gafaran Allah, ka nema masa afuwa. Kai ko ca aka yi wato kuɗin wani ya faɗa hannun Sheikh Kabiru Gombe ko Sheikh Guruntum ko Profesa ko Aminu Daurawa, ya kamata mai kuɗi kuɗi mu biya mutumin nan don mu kare mutuncin malamin.
Ko a ina ne? Na farko dai, Malam Daurawa, in dai akwai adala, maganan nan yau ta kai kusan wata ɗaya da ita aka yi mana goron sallah. Yau kuma an zarce kwana 20 Shawwal. Me yasa tun da baka fito ka yi sokaci akan magana ba, akan wannan maganan ba, sai da aka biya maka kuɗin zuwa Turai, aka yi bribe ɗinku saboda a kawar da hankulan mutane, a nuna ku masu da'awa ne har kuna zuwa kasan waje. Ka je ka ci shinkafa, sannan tukunna za ka fito ka kare Bala Lau. Me yasa tun farko baka yi magana ba? Kuma gashi kai na cewa ya ce shi tun da ya ji wannan magana ya san cewa ƙarshen wannan zancen ya zo. To ai ba sai ka je, sai da aka zaɓe ku, aka biya muku kuɗin jirgi kuka je Turai, aka yi bribing naku, sannan za ka fito kai wannan magana. Yanzu wani akwai adala a cikin wannan magana? Aka kalla maganar nan ya fi sati kwana 20 tana yawo. Kana Kano ne ko kana wani duniya, baka ce uffan ba. Sai yanzu da aka biya maka kuɗin jirgi. Da Allah to ina adalci? Kawai da ka je ka sha raba, ka ci shinkafa da kaza, to yanzu bari ka fito ka kare Bala Lau. Mutane mu ji tsoron Allah mana. Mu ji tsoron Allah mana. To mu dawo cikin zancensa dalla dalla.
Wani yaro yana ƙasar China, da yana ta zagin 'yan siyasa, ya ce ya binciko kaza, ya binciko kaza, ya binciko kaza. Sai kuma ake ga ai lokaci yayin da za a fara taɓa mutuncin malamai. Sai ya zo ya faɗi maganganu.
An yi wani yaro yana kasan China, yana fito yana magana akan 'yan siyasa. Yanzu yana gani lokaci ya yi da ya fara cin mutuncin malam. Kaga yanzu wannan kalmar ba adala a ciki. Lokacin da yake magana akan 'yan siyasa, in ka tabbatar maganar da yake yi na sharri ne, cin mutunci ne, to haramun ne ka yi shuru ka zauna baka fito ka yi magana ba. Cewa wannan magana cewa abin da kake yi ba daidai ba ne. Allah ya hana tonon silili, Allah ya hana kaza, ka fito ka yi masa nasiha. Amma lokacin da ake kiran 'yan siyasa suke magana kana jin daɗi. Yanzu ne da aka taba malaminku, shugabanku, yanzu ne cewa batanci ake yi. Amma wayancan ba batanci ake ba. Dala ina aikin hankali? Ina aikin hankali? Tsakani da Allah jama'a mu yi wa kanmu adalci. In dai abin da yake wa wayancan kazafi ne, in dai abin da yake wa wayancan 'yan siyasan sharri ne, addini bai yadda ba.
Saboda me? Mutuncin mutum abin kiyayewa ne addini. Ran mutum abin kiyayewa ne a addini. Dukiyar mutum abin kiyayewa ne addini. Kai kana Kano, a Kano nan ya fasa kwai ya dewa. Ya yi magana akan matan Ganduje, baka fito ka ce cin mutunci ne wannan haramun. Ya yi magana akan Garura, baka fito ka ce wannan abin cin mutunci ne ba. Yanzu da Allah akwai, yanzu kawai saboda an taba malinka sai ka fito ka ce wai an zo cin, a'a, malaminka in yayi sata aka faɗa to daidai yake da yadda aka faɗi na gogo. In malaminka yayi rubda ciki da kuɗin al'umma to daidai yake da na Garura. Babu bambanci. Al'adul al-musawatu bainan nasi fil hukum. Da Allah ce inna Allah ya'muru bil adl wal ihsan, Allah yana umurni na adalci. To ba bambanci tsakanin mai kuɗi da talaka, ba bambanci tsakanin malami da jahili, ba bambanci a tsakanin sarakuna da talakansu, ba bambanci a cikin ko'ina. Ana so a daidaita ne wajen hukunci. Amma a wancan lokacin Daurawa ka yi shuru kana jin daɗi, an ci kira sunayen wasu mutane da yawa a Kano. Amma yanzu da aka taba shugabanku shine zalunci. To da Allah, in ma zalunci ne, in ma magana ne, to ba maganan da ya dace a yi kamar na Balalau. Dan shi ya san, ya ce shi malami ne. Ba ma malami ba, shi yana wakiltar wasu wani ƙungiya ma ta addini. To wanda ya kamata ya fi kowa tsoron Allah. Ya kamata ya fi kowa, ya kamata ya fi kowa gaskiya. Saboda me? Rigan da yake amfani da shi, alkyabban da yake Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, kujeran addini ne, kujeran musulunci ne. Musulunci yana umarni da adalci, musulunci yana umarni da gaskiya. To lokacin da malami ya zamanto makaryaci, lokacin da malami ya zamanto ha'ini, lokacin da malami ya zamanto mai zamba, to yanzu me ya rage kuma ga al'umma? Ba abin da ya rage, kawai shikenan a buga duniyar mu tashi. Saboda ka Daura wannan maganganu ka babu hikima a ciki, babu adala a ciki, babu ilimi a ciki, ba ilimi a ciki. Saboda haka in dai adalci ne, ba maganan cewa wane yayi da aka yi wa wane daidai ne, da aka yi wa wane zalunci ne. Duk duniya nan ba wanda ya kamata malami kamar malami ya ji tsoron Allah. Dama ana so malami ya siffantu da siffofin manzon Allah, annabawa. A cikin siffofin shine na gaskiya, abin da malami ya fi kowa gaskiya da adalci. Malami ya kamata ya zamanto yana da tsoron Allah. Malami ya kamata ya zamanto yana da adala. Ya kamata ya zama haka. Bari mu karasa zancensa. Saboda haka
Marasa hujja, marasa dalili, marasa ƙarko, marasa kyau ga shugaba Sheikh Balalau. Tun da na ji wannan na ce to wannan abin ƙarshen sa ya zo.
To, kaga wannan maganganun kai ma malam da girman kujeranka karya kai. Akwai dai magana marasa dalili, marasa karko, marasa kaza, duk lissafin da kai aka ramaka Allahu maganan nan da girman kujeranka karya kai. Maganan da ya faɗa yana da dalilai. Maganan da ya faɗa yana da inganci. Maganan da ya faɗa yana da tushe. Yadda lokacin da za mu tabbatar maganansa ba tushe, lokacin da za mu tabbatar maganansa ba inganci, sai kun gawo dalilan da ya kore nashi. Amma a yanzu duk maganganun da kuka yi kaf gaba ɗayanta ba mutumin da ya fito ya kare wannan magana. Sai dai abin nan me ake cewa, sai dai maganganun banza da zage-zage da cin mutunci. Amma in dai gaskiya ake buƙata, mutumin nan ya faɗi akawun ɗin, ku je ku danna mana ba akawun ɗin. Yanzu a gaba shi da kansa ya ce to in dai abin nan akawun ko nawa ne Balalau in yana da shi, in dai bai saba abin nan dokan kasa ba, ai bai kamata ya faɗa ba. To kai ka fito ka faɗi akawun naka mana, nawa ne akawun 30 100, ina za ka yi, me za ka yi da su? Sai ka ce Bello Turji, sai ka ce barawon gwamnati.
Yi wa kanmu adala mana. Saboda haka abinda Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in, Allah bai ce ka karya ku karya tashi ba. Allah bai ce ku yi wasi da zancensa ba. A'a, fatabayyanu, Allah ya ce a yi bincike a tabbatar da me maganan gaskiya. In ko ya tabbata maganar da Bello ya faɗa, Bello ya faɗa, shikenan a yi haƙuri a karɓa, haka abin Allah ya kaddara. Ku nemi yafiyar al'umma, ku je ku karasa sauran aikin da ba ku yi ba. In kuma maganan karya ce, sai ku kawo dalilai. A alhamdulillah, gaskiya wannan dalilan da kuka kawo alhamdulillah ya wadatar, gaskiya wannan mutum bai kyauta ba, wallahi al'azimu daga ranan zan fito in yi kaca-kaca da dan Bello, billahi la ilaha illa hu. In ce bai kamata kai wa mutum sharri ba. Za mu fito mu yi magana akan kyage da sharri. Saboda haka da Allah ya ce ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman, ba ce banda malamai ba. Allah ya ce na haramta wa ni Allah tukunna, ya ce na haramta wa kaina zalunci, wa ja'altuhu bainakum muharraman, kuma na sanya shi a tsakaninku ya zama haramun. An ce banda malamai? A'a, malami ne ma in yayi zalunci to azabarsa yafi na wanda ba malami ba, saboda hal yasawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun, ba za a yi daidai ba, shi ya sani ya take. Sannan duk wannan butu turusu da kuke yi maganan nan, shin shi ba shi da baki ne? Shi ba shi da baki, shi ba zai iya ya fito ya kare kansa ba. Me dalilin da shi ba zai fito ya kare kansa ba? Sai dai ya turo yara, shi boss ɗin ba zai fito ba ne ya kare kansa. Ƙarshen yaron nan bai zo ba. Kuma kamar yadda na ce maka, wannan yaro billahi lazi la ilaha illa huwa, aikin da yanzu yake wa al'umman Nigeria, billahi lazi la ilaha illa huwa, ya fi ƙungiyar Izala, ya fi Balalau. Kuma yanzu zan baka dalili, amma mu karasa zancen ka.
Sanda mutane za su zo su dinga ƙoƙarin sai sun ci mutuncin malamai. Malaman nan fa ba fa ma'asumai ba ne. Malaman nan fa ba mala'iku ba ne. Masu karantar da sunna ne, masu karantarwa ne, masu wa'azi ne, masu san ai alkhairi ne. Kai ko kuskure malami ya kamata ka roƙa masa gafaran Allah, ka nema masa afuwa. Kai ko ca aka yi wato kuɗin wani ya faɗa hannun Sheikh Kabiru Gombe ko Sheikh Guruntum ko Professor ko Aminu Daurawa, ya kamata mu yi kuɗi kuɗi mu biya mutumin na don mu kare mutuncin malamin. Balle babu wani abu na hujja na dalili na karara. Shin ko da a ce Sheikh Balalau yana da akawun 100 in bai kare dokar Najeriya ba, me amfani da faɗi wannan? Shin ko da an ɗauki kwangila, akwai karuwar da aka bata kwangila ta 1 biliyan.
To Allah yan uwa, ku ji wannan zancen. Su fa wayannan malaman sunna ne, malaman wa'azi ne, malaman kaza ne. Saboda haka me yasa za a faɗi magana a kansu? Me yasa ba za musu? Su fa ba ma'asumai ba ne. Alana, alana Daurawa. Sai yanzu kuka gane cewa cin mutuncin malamai ba addini ba ne. Izala fa in ka cire cin mutuncin bayin Allah a cikinta, to shikenan business din ya kare fa. Menene addinin Izala? Shine fa zagi da cin mutunci da kafurtawa da bidiyantanci. Wannan fa shine fa sunna a wajensu. Amma banda haka ba abin da kuka kawo sabo a cikin addini wanda babu shi tukun kuka zo da shi. Babu shi. Iya abin da ba mu da shi a Nigeria, ba mu da shi a ƙasar nan, wanda kuka zo da shi shine cin mutuncin malamai, shine zagin bayin Allah, shine kafurta musulmai, shine bidiyantar da bayin Allah. Wannan shine abin da ba mu da shi, ba mu san da shi ba shekaru 45 50 da ya wuce. Wannan shine abin da ba mu da shi, kuka hau. To ashe yanzu kuka gane cin mutuncin bayin Allah ba shi da kyau. Yanzu ne kuka gane man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyama. Me yasa su malaman da suka shuɗe ba ku yi musu uzuri ba? Ku ce wayannan fa ba ma'asumai ba ne. Sun yi, za su iya su yi kuskure, za su iya su yi daidai.
Manzo Allah ya ce kullukum khata'un wa khairu khata'un at-tawwabun. Ko dukkaninmu masu kuskure ne. Mafificin masu kuskure shine masu tuba in suka yi laifi. To ashe in dai kun san da haka, me yasa wasu malamai in suka yi kuke kafirta su, kuke zagin su, ba nasiha kuke musu ba, ba wa'azi kuke musu ba? Ko da haka me yasa Balalau zai mallaki akawun sama da 100? Wani kuɗi yake da shi? Shi Dangote ne ko shi menene? Ko da yake akwai ma maganan da ya faɗa cewa wai ba ku san Balalau ba ne. Balalau fa mai kuɗi ne. To da Allah aka kalla a yi mana arziki, a gaya mana a me ya samu kuɗi, wani business ya samu kuɗi, a gaya mana, a taimakawa Nigeria, a ce Balalau fa hamshakin mai kuɗi ne, saboda tun da ya tashi yana kasuwanci kaza, ga kamfaninsa kaza, ga guri kaza, ga guri kaza. Dan dai ba a haife shi da kuɗi ba, gidansu ba masu kuɗi ba ne, balle a ce ya gada daga babansa. To ya aka yi aka samu kuɗin? Kuɗi kuma ba zai samu ba sai da sabab. In ka gaya mana Dangote, mun san Dangote yana business, yana sai da siminti, yana sai da fulawa, yana sai da taliya, yana sai da makaroni, yanzu ma yana sai da fetur. In ka ce Buwa mai kuɗi ne, mun yadda mai kuɗi ne, kuma an san sana'ansa, yana sai da fulawa, yana sai da taliya, yana sai da makaroni, yana sai da kaza, yana sai da kaza, yana sai da kaza. To shi kuma akramakallahu, a taimaka mana, a gaya mana menene sana'ar Balalau, da me ya samu kuɗin. Lokacin da ya hau shugaban Izala nawa yake da shi, yau kuma nawa yake da shi. In dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai aiki mutum ya je a karbo kuɗin zakka a bashi kyauta, kyauta ba aka bashi, ba roko yayi ba, ba nema yayi ba, aka bashi hadiya, aka bashi kyauta. Ya zo gaban manzon Allah dukiya guda biyu, kashi biyu. Manzon Allah ya ce Bilal, haɗa dukiyan a guri ɗaya na ga a rarrabe. Wannan mutumin ya ce ya Rasulullahi, wannan shine naku, wannan nawa kyauta aka bani. Manzon Allah saboda ya isar da sako duk duniya har ya zo kanku yau har zuwa gobe, shi yasa ya hau mimbari ya ce me yasa za mu shugabantar da mutum? Ista'amalnahu, za mu sa shi akan wani aiki ya je ya yi, zai ce wannan namu, wannan hadiya aka bashi. Me yasa lokacin da yana zaune a gidan babansa ba zo an bashi hadiyan ba, sai da muka naɗa shi shugaba ya kiya karbo zakka? Saboda haka ci da addini haramun ne, ci da addini haramun ne, aklu biddin haramun ne, zamba cikin aminci haramun ne. Kuma kana kwatanta mu da Daurawa da kafirai. Addini fa da yau guda ɗaya ce, yau addini musulunci ta shafe kowace addini. Akwai Kirista, akwai kilik nashi da ba shi na ɗauko ba mai yawa, wanda shi ne ya yi magana full ɗin ya kai minti 6. Akwai kiristoci masu hawa jirgi, akwai kiristoci masu kaza, akwai masu kaza, akwai masu kaza. To da Allah Daurawa, yanzu Kirista ya ce Allah uku, mu ma sai ka ce mana ai tunda kiristoci sun ce Allah uku, mu ma mu faɗa, mu yadda da Trinity. Yanzu Kirista malamin coci in ya sha giya sai mu sha giya. Malaman coci in suka je suka yi zamba, suka yi rubda ciki, suka hada da 'yan uwansu a gwamnati, aka ba su kuɗi, suka gina coci, suka je suka karɓi biliyan kaza, aka siya jirgi, shikenan mu ma mu yi. Wannan shi kake so ka nuna wa duniya kenan, kake mukarana tsakanin musulunci da kiristanci. Me dama addinin ya zo yi, ya kawar da duk karya ne, ya kawar da duk zalunci ne, ya kawar da duk wani bauta. Wannan shine fa abu addini musulunci. Wannan shine fa addini musulunci. Yanzu so kake mu ma mu dinga yin baiko kenan a juma'a yadda kuke yi. Yanzu duk ashe tactics da kuka ɗauko na kiristanci ne kuka ɗauka kuke yaɗawa a cikin musulunci. Saboda haka ina aikin hankali malam Daurawa, ina aikin hankali. To bari mu dawo ƙarshe.
Maganan sana, magana da na cewa ɗan Bello ya fi Balalau da kungiyan Izala so dubu. Yanzu ran da ka yi wannan magana, ran da ka yi wannan magana, ɗan Bello ya sake wani kaset wanda ya taimaki al'umma, wasu al'umma a jihar Kano. Bari a kawo maka shi ka gani. To yanzu inda haka kuke yi, mutane ba za su ji daɗin ku ba. Amma ku ne ku je ku karɓi biliyan kaza na mutane, ku karɓi wayannan kuɗin mutane, ku karɓi wannan kungilan ku kiyaye. To me yasa ɗan kwangila ba zai yi zalunci ba? Tunda malami ma za a bashi kwangila ba zai yi ba. Malami za a bashi kuɗi ya yi rubta ciki da shi. In za a yi siyasa a bashi billions of naira, ya zo ya sayar da al'ummansa. Eh, Allah abin da ya gaya mana daga bakin manzon Allah, inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Allah sarkakakke ne, bai ya karɓa sai sarkakakke. Inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Saboda ka in ka je ka karbo kuɗin mutane na zalunci, ka zo ka gina masallaci, aikin banza ka yi. In ka je ka zalunci mutane, ka zo ka yi makaranta, aikin banza ka yi. Ka je ka saci kuɗin al'umma, ka je aikin hajji, kamar ka ɗauki fitsari ne ka wanke kashi. Saboda shi Allah sarkakakke ne, bai karɓa sai sarkakakke. Saboda ka ɗan Kirista ya je ya yi mandahanansa da zaluncinsa da ya yi kaza da ya yi kaza, shikenan ka zo ka yi mana comparing da musulunci. Ai kiristoci a kasan nan akwai masu jirgi, akwai fastoci masu hawan jirgi, akwai masu kaza masu kaza. Ya za ka kawo wannan comparing da musulunci ma? To in wancan ne ai sai kana kalla sai a kaura a je can. Amma musulunci ba ta yadda da wannan ba. Amma tun da kun fi dangantaka da su, kuna sha'awan irin politics na su, to sai a karkata a je can. Amma addini musulunci addini ne na adala. Addini musulunci addini ne na gaskiya. Addini musulunci addini na tsoron Allah. Kuma ba dogon gemun ka ba ne, ba gane ba wai sunan da kana dawa kanka cewa ahlus, a'a. Ya aifan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Inna akramakum indallahi atqakum. Ba farinka ba ne, ba bakinka ba ne, ba sayinka ba ne, ba kyan jikinka ba ne, ba dogon gemunka ne, ba gandalewa ne, ba sunan da kana dawa kanka ba ne. A'a, inna akramakum indallahi atqakum. Kuma manzala ce attaqwa hahuna, ba dogon gemu yake ba, ba wannan. Yan uwa, yanzu mu ji dan Bello a satin nan a wasu al'umma a jihar Kano yayi, kuma a dalilin su ne. Manzala ya ce man dalla alal khairi ka fa'ilihi. To wannan shine irin su fa aikin dan Bello, su bankato rashin gaskiya su gaya wa duniya. Ga guri kaza ya ɓaci, ya za a gyara, a je a ɗauka a yi tallarsa, gwamnati ta ji kunya ta zo ta aikata. Gashi nan, bismillah.
Ina wannan makarantar Minjibir ɗin da ke Kano wadda muka nuna bangonta yana ƙoƙarin faɗowa yara? To yanzu an fara gina musu sabon ajujuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan aiki da ake mana mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Wannan aiki da ake yi mu ma za mu amfana, 'ya'yanmu ma za su amfana, su ma 'ya'yansu ma sun amfana. Don haka wannan aiki muna godiya, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Duk wanda ya mana hanya Kan wannan aiki, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka sa ya fi haka.
Wannan makaranta da muke ta roƙo tsawon lokaci, Allah bai sa an samu damar gina mana ita ba sai a wannan lokaci. To muna godiya matuƙa, muna godiya sosai. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Duk wanda ya bada gudunmawa a cikin wannan aiki, Allah ya biya shi, Allah kuma ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wannan bidiyon ba na yaban Abba Gida Gida bane, saboda gina makarantu aikinsa ne. Kamar ni ne da nake malamin makaranta ake biya na albashi, idan ban yi aiki na ba korata za a yi. Sai dai ya kamata ku san wanda ya gwagwarmaya dare da rana domin gani an gyara wannan makaranta. Sunusi Garba Minjibir. Sunusi Fulani ne, kuma ƙauyensu na Kantamar Chiroma Fulani ne baki ɗaya. An haife shi a wannan ƙauye kuma a wannan makaranta ya karatu har ya kasance mutum na farko da ya digiri a duk faɗin ƙauyen, inda ya karanci physics. Kusan duka abokanan shi ba su yi karatu ba, yawanci manoma ne kuma makiyaya. Amma a halin yanzu gwamnati ta sayar da kusan duka filayen da suke amfani da su, hakan ya sa kiwo ya gagara kuma rayuwa ta shiga wani hali. Wannan ya saka Sunusi a cikin damuwa tunda ya san cewa ilimi yana da matuƙar muhimmanci kuma shine zai fidda ƙauyensu daga cikin wannan ƙangi da ta shiga. Shi yasa ya ɗauki alwashin duk abin da zai yi domin ganin an gyara musu makaranta. Sunusi ya turo min da saƙonni a Twitter inda yake nuna min halin da makarantar take ciki. Kuma na tura aka ga makarantar, aka yi magana da mutanen ƙauyen, kuma aka tabbatar min da cewa wannan shine halin da ƙauyen yake ciki. Daga nan ne muka bidiyo domin jan hankalin shugabanni domin a je a ɗauki mataki a gyara wannan makaranta kafin bangon ya faɗo musu. Amma wannan kira da muka yi ya saka Sunusi a cikin matsala, saboda yaran 'yan majalisun wannan yanki sun yi ta kai wa Sunusi barazana, inda suka je gidansa suka sa iyayensa akan lallai ilalla sai sun fito musu da shi akan me zai je faɗi waɗannan abubuwa. Kuma sun ci gaba da rubuce-rubuce akan social media inda suke kushe shugaban makarantar saboda me? Saboda gwamma an yi shiru ba a ce komai ba akan a je a gyara wannan makaranta. Wato shi fa talaka ba maƙiyansa kamar ɗan uwansa talaka. To dama Sunusi a Kano yake zaune a gidan wani abokin karatun shi wanda tun sanda ya fara karatu suka ɗauke shi kamar ɗa, kuma yake zaune a can, kuma har da ya gama karatu a nan yake zama bai tashi ba. Nan take na ɗauke shi aiki a kasuwar Bello inda yake aikin sarrafa kwamfuta, inda yake shigar da bayanan kayan da jama'a suka saya, sannan ya haɗa kaya, kuma har ma da kula da tsaftar ofis ɗin. Duk da cewa yana da digiri a physics, amma baya nuna girman kai, babu ganda, kuma baya jira a ce mishi ga abin da zai yi. Kuma yakan shiga aiki kusan minti 30 ko 40 ma kafin lokacin fara aikinsa. Yayin da ya guji zuwa ƙauyensu saboda barazanar da ake masa, ya zamansa a Kano. Cikin dare bangon nan ya faɗo. Allah ya sa babu yara a ciki. Ba da jimawa ba Abba Gida Gida ya tura aka je aka haka sabon foundation, aka fara gina masa sabon ajujuwa. Wannan ya sa Sunusi ya farin jini sosai a ƙauyen su, ganin irin fafutukar da ya yi na gani an mayar da hankali akan harkar ilimi, kuma ba kamar da ba, manyan mutanen da ko magana bai ishe su ba yanzu suna buga mishi waya domin gabatar da ƙorafe-ƙorafen su. A kasuwar Bello kuma Sunusi ya ci gaba da aiki tukuru da riƙon amanan miliyon nerori na kaya, hakan ya sa aka bashi gurbin aiki domin ya kawo wanda yake tunanin ya cancanta. Nan take Sunusi bai manta da abokinsa wanda ya karatu kuma ya zauna a gidansa ba, Abdullahi Mahabub. Washe gari ya kawo shi, shi ma aka bashi aiki. Kuma kamar Sunusin, Abdullahi shi ma ya kasance mutum mai aiki tukuru, ya zo akan lokaci kuma ko mure shi baka ji. Saboda haka idan kuna neman mutane waɗanda suka cancanta su zama shugabanni a al'ummar ku, to ku nemi irin su Sunusi. Suna nan da yawa a jibge a zaune babu aikin yi, balle ma a ba su dama a ga irin ci gaban da za su iya kawo al'umma. A halin yanzu ƙauyen su Sunusi suna fama da matsanancin rashin ruwa, wanda ya sa ɗan bohol guda ɗin da ake da shi dole sai ka biya ₦50 sannan za ka iya cika jarka guda ɗaya. Su kuma Sunusi da Abdullahi har yanzu suna aiki a kasuwar Bello, inda shi Sunusi yake shirin ma komawa ya samu masters a physics. Amma har yanzu akwai makarantu da yawa waɗanda suke cikin halin kakanikayi, kamar wannan ta Ciranci ko ta Ciromawa. To tambaya ta anan ita ce, wai idan aka gyara ilimi a Najeriya, mutane irin su Sunusi guda nawa za a samu, kuma wani irin ci gaba za su kawo al'umma? Ku rubuta mu a comment section.
To, alhamdulillah yan uwa, yanzu da Allah Dan Bello bai fi Balalau ba. Da Allah yanzu Dan Bello bai fi ƙungiyar Izala ba. Su fa an ba su kuɗin a gina makarantu sun yi, sun cinye, ba su gina ba. Su kuma kokorin su duk irin wannan ina ne irin wayannan abun yake, su fito su bankwato su nuna wa duniya. Gwamnati ko ba ta yi dan Allah ba za ta zo ta yi saboda jin kunya. Kuma su suka fara tallatan wannan makarantar cewa gashi nan fa bangon tana so ta rusa wa yaran talakawa. Allah ya rufa asiri, da daddare bangon ya faɗi. Da wannan bangon inda suna cikin karatu ya faɗo, ko wani bai mutu ba wani zai gurje wani ya karye. Yanzu kuma gashi nan a dalilin su Ɗan Bello ana gina wannan makaranta. Kwanakin baya na gani da ido na Ɗan Bello ne da kansa suka kashe wajen miliyan 5 suka tonawa wani kauye bohol.
A Katsina in ban manta. Da aljihunsu. Da aljihunsu. To da Allah da Annabi, to me amfanin kuɗinsa? Me amfanin kuɗinsa? Na ji cewa Ɗaurawa shi mai kuɗi ne. Saboda haka kasancewa ba wai yawan kuɗi ba ne, sha sa kun yi karatu amma ba kwa fahimtar karatu. Ba wai yawan kuɗi ba ne fa zai hana mutum sata. Ba wai yawan kuɗi ba ne ba zai hana mutum rashin gaskiya. A'a, hadisin nan na manzon Allah shine Ɗaurawa zaka je ka yi nazari akan ta ka fahimci zancen. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa laysal gina kasratul ard walakin al gina ginan nafsu. Ba wadata ba ne. Kana da shopping complex kada, kana da gidaje kaza a Abuja, kana da motoci na miliyan 200, 300 kaza, kana da gida a Dubai, ba shi ba ne. Shugaba Balalo mai kuɗi ne kaza, ba shi ba ne. Wadata shine zuciyarka ta wadatu. Laysal gina kasratul ard walakin al gina, sai dai shi ita wadata ginan nafsu, wadatar zuciya. In ka ji zuciyarka ta wadata da abin da Allah ya baka, sai gani multibillionaire yana jin, yana sha'awarka. Kana cin kuɗinka yadda ya kamata, kuma kullum zai ganka fes fes, zai ga hankalinka a kwance, bai taba ganinka a ƙofar gidansa ka je masa roƙo. Alhali kuma a kashi miliyan ba ka da ɗaya irin na arzikinsa. Wannan shine wadata. Amma kana da wadata, mai kuɗi ne, an baka control na miliyan 130 ka kasa yi, to me amfanin wannan wadata? Kana samani gwamnoni namu ba su da wadata ne? Su shugaban kasa, lokacin yake neman shugaban kasa, me ya rasa? Me ya rasa? Ba shi da kuɗi ne? A zuciyar ce bata wata da wani in ka bashi dukiyan da Tinubu zai yi, wallahi ko shugaban kasa ba zai nema ba. Amma saboda bala'i da masifa ta jarraba, ga kuɗi ga sufa, amma duk da haka suna son wannan mulki. Kuma bai hana su kuma su sake kwasar dukiyar ba ta Nijeriya, duk dukiyar da suke da shi ba zai hana su ba. Mutum zai yi gwamna shekara 8, duk abin da ya ɗiba bai ishe shi ba, zai ce in ya gama zai tafi Senate. Ya je Senate, ya yi shekara, in zai yi shekara 100 a Senate ba zai gaji ba. Ai, a nan za ka gane cewa abin ba wai tarin dukiya ba ne, kaddara yana da dukiya. To in dai zuciyarsa bata wadata ba, talaka ne shi har yanzu. Talaka ne. Saboda haka abu na ƙarshe shine wannan addinin da muke ciki, na farko addini ce wanda Allah subhanahu wata'ala yana umarni da abada amana. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahulan. Ayatul munafiq salasa: iza haddasa kazzaba, wa iza wa'ada akhlafa, wa iza tu'mina hana. Ayoyin munafiki in ji manzo Allah shine guda uku. In yana magana yana karerayi. Yanzu malamai nawa suka yi karerayi, hatta naka Ɗaurawa karerayi da yawa ciki. Kaga yanzu wai za wa'ada akhlafa, idan yayi alkawari zai saba. Wai za tumina hana, in aka aminta da shi zai yi ha'inci. Ana gani shehi ne, ana gani malami ne, aka gani shugaba ne, aka bashi sai yayi ha'inci. To kaga bai yi ba, ina wannan? Manzo Allah kuma yana cewa wa in sama, ko da mutumin yayi azumi, wa sallah yana sallah, wa za'ama annahu muslimun, yana takama shi musulmi ce shi munafiki ne. Ko da yana sallah, ko da yana azumi, in yana da wayannan siffofi guda uku, manzo Allah ya ce shi munafiki ne. Wannan kenan. A ɗaya ɓangaren addini yana buƙata a takwa. Malami ya kamata yana da tsoron Allah. Ya fi lazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, ya fi lazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa lakum. Wannan duk kullum a juma'an ku kuna faɗanta. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qila ya Rasulullah man akramun nasi, waye ne mafi karamcin mutane, waye ne mafi girman mutane? Qala atqahum, wanda yafi kowa tsoron Allah shine mafi girman mutane. Saboda haka duk wayannan abubuwa ne wanda ya kamata mutane sun san shi kuma suna amfani da shi. Kuma abu na ƙarshe shine mutum ya zama yana da gaskiya. Manzo Allah yana cewa inna sidqa yahdi ila albirri wa innal birra yahdi ila aljanna wa inna ar-rajul La yatasaddaqu hatta yuktabu inda Allahi siddiqan, wa inna kaziba yahdi ila al-fujur, wa inna al-fujura yahdi ila an-nar, wa inna ar-rajula la yakzibu hatta yuktabu inda Allahi kazzabun. Muttafaqun alayhi. Saboda haka yan uwa musulmi, malami makaryaci, malami mazambaci, malami mai kaza, malami kaga, ina malanta to? A malami a sanka da adala, malami a sanka da riƙon amana. Wannan shine sifofin malamai. Haka mu dai a yanzu dan Bello ya fi mana wayannan tarkacen malama. Kuma ina ba shi shawara, Allah ya karfafe ka, a bankato duk wani mutum, duk wani, ba mu bar kowa ba. Saboda me? Dan mu samu natija, ƙasar mu ta gyaru. Kuma faɗin wayannan zantuttukan shi zai sa malamai su fita daga harkar siyasa gaba ɗaya. Ya fita daga harkar siyasa gaba ɗaya. Saboda me? Su suka lalata mana siyasa, su suka lalata mana ƙasa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nastaghfiruka wa natubu ilayk.